Shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Al-mu'udi, almani'u, akramul khalqi nafsan, akramul khalqi sihiran, akramul khalqi nasaban, akramul khalqi ilman, akramul khalqi adaban. Ƙwayar tana da girma kamar ƙwai. Ƙwayar idan manzo Allah ba babba ce, farin fari tar, bakin baki wuluk. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, shine atqal wujud. Duk wanda ka ji an ce ya zama gausi, to a lokacin, a zamanin, shine atqal wujud. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil 3 a cikin duhu, Annabi yana hango ta da ƙarfin gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 2 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 23 ga watan Jun, miladiya 2020. Za mu saurari fassarar diwanin Maulan Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a cikin izu na biyu, izin Iksirus Sa'adati fi madhi Sayyidis Sadati sallallahu alaihi wasallam. Yau Shehu zai karanta mana harful aini, a barkun bada na hawal marabi yalma'u. Malam Muhammadu Tuhami zai ja mana karatun diwani. Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. أبرق بدا نحو المرابي يلمع، فهمني مرعا إذ يلمع البرق يدمع.
لا إله إلا الله،
الله الله يا الله،
لا إله إلا الله، الله الله.
لمحت بوهن
ويك هجت صبابة ورقراق دمع ساعة الحي
تاجع. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله.
لا مدى. Bai kamata ku bar shi a waje ba.
الله. تذكر أيام الصبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خلقي يرقع.
لا إله إلا الله،
الله الله يا الله،
لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
لا إله إلا الله،
الله الله يا الله،
لا إله إلا الله، الله
الله. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. لا إله إلا الله،
الله الله يا الله،
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم
القائد إلى طاعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كسر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna nan wato a cikin karatun diwani mai suna Nuzhatul Asma'i wal Afkari fi Madihil Amini wa Ma'anil Muhtari.
صلى الله عليه وسلم.
Muna cikin diwani na biyu. Diwani na biyun nan sunansa Iksirus Sa'adat fi Madhi Sayyidus Sadat. Za mu tashi harful ayin. Wannan harafi harful aini wato yana da baiti ɗaiɗai har baiti 33. Baitukan da ke cikinsa baituka ne ɗaiɗai har guda 33. Wannan harafi yana ƙunshe da waɗansu asrarai da hasake. Daga cikin abin da ke ɗauke da shi shine wanda ya lazimci karanta wannan harafi harful ayin, wato a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u, to zai samu al'aunu wal yaqinu wan nasru. Idan zuciyar bawa tana sa shi saɓan Allah, yana ta so ya bar wasu abubuwa ya kasa bari, to idan ya lazimci wannan harafi ko ya sa a dinga rubuta masa, duk saɓan da yake Allah zai taimake shi a bisa annafsul ammaratu bisu al'aunu. Sannan idan yana yawan kokwanto wurin ibada ko wurin martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma cikin zatin Allah din, ko kuma waɗansu abubuwa na shakka suna bijiro masa, to ya dinga karantawa ko a dinga rubuta masa, zai samu al-yaqinu. Sannan idan makiya suka yi yawa kuma yana tsoronsu, watakila suna da waɗansu abubuwa na ban tsoro, to idan ya lazimci karanta wannan harafi ko yana rubuta ya sha ko ya laya, zai samu annasru alal ada. Saboda ka harful aini, dama harful aini ga ainu ga ya'u ga nunu. Wannan ainun ma'anan shi al'aunu, ya'un ma'anan shi al-yaqinu, nunun ma'anan shi annasru. Duk wanda ya lazimce shi zai samu wannan. Maulanmu a Shek Alhaji Abubakar Atiq Sanka Khadimu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, ya ce ku sani cewa ita wannan kasida ta tattaro sifofi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda ake rubuta su da ruwan gwal ko ruwan zinari, domin sifofin annabi da ruwan zinari ake rubuta su. Da wani abu da ya fi zinari tsada, to da shi za a rubuta. Ya ce to wannan harafi ya tattaro sifofin manzo Allah ne sallallahu alaihi sallama waɗanda aka rawaito cewa duk wanda wannan sifofi suka kasance a ɗakinsa ko gidansa ko rumfarsa ko shagonsa ko jakarsa ko buhunsa ko kayan da yake tafiye-tafiye da shi, ko kuma yi laya ko yi guru ko kambu ya ɗaura ko ya rataya a halin tafiya ko a halin zaman gida, Allah Tabaraka wa ta'ala zai amintar da shi daga dukkan sharrori, da kuma idan yana tafiya akan ruwa a kwale-kwale ko a jirgin ruwa, Allah zai kiyaye shi daga dilmiya a ruwa. Sannan Allah zai kiyaye shi daga gobara, Allah zai kiyaye shi daga zaluncin sarakuna da shugabannin ƙasa da kuma sauran azzalumai. Sannan alkhairi da farin ciki ba zai taɓa rabuwa da inda yake ba.
Duk mutumin da yake da layar a barƙun ba da na hawal marabi yalma'u, da zai shiga shagon wanda jarinsa ya karye, take daga shigarsa jarin zai rayu. Duk mutumin da yake ɗauke da layar a barƙun ba da na hawal marabi yalma'u, to da zai shiga gidan mutumin da 'ya'yansa suka lalace suna shaye-shaye, albarkar mai suna mai sifofin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsarkake su, za su gyaru, halayensu zai daidaita, kuma zai same su yadda yake so. Saboda haka ma'abocin karanta abarku, ma'abocin rubuta abarkun ya sha, ma'abocin wato a tafakkuri da yawan tunani a cikin abarkun ba da na hawal marabi'i, to farin ciki ba zai rabu da zuciyarsa ba, baƙin ciki kuma ba zai zauna a zuciyarsa ba. Inda mai layar a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u, ko mai shanta ko mai karanta ta, za a yi haɗari a jirgin ruwa a ga ya dilmiya, to karkace a ya Shehu Atiku ya ce wanda yake karanta a barku ko ya laya ko yake sha ba zai dilmiya a ruwa ba, ga wannan ya dilmiya. Ba dilmiya ya ba, diamond zai ɗauko. Ko kuma ka ga ya yi gobara, ba gobara ya ba, mafarki yake. Ka san akwai abin da zai faru na bala'i, mutane su gani sai su ɗauka ya faru, mafarki suke yi. Amma in sun farka za su gane ba gobara aka yi ba. Za su ga abin da zai biyo baya na alkhairi wanda yake sai sun gummace dama ba a yi gobara ba, a zauna a yadda ake da, domin alheri zai biyo baya. Ba yadda za a yi mutumin da yake karanta a barkun ba da na haul marabi'i, ko yake rubutawa ya sha, ko ya laya da ita, idan ka ga wata masifa ta same shi, sako Allah ya aiko a cikin masifan na alkhairi. Saboda idan Allah zai ba da alkhairi, da hannun bala'i yake bayarwa, idan zai turo da sharri, da hannun ni'ima yake bayarwa. Duk sanda kaga an turo maka wata wadata, to ka ji tsoro, akwai wani abu a ciki. Duk sanda kaga an turo maka da bakin ciki ko talauci ko wani abu, to akwai wani alkhairi a ciki. Karba hannu biyu ka gode wa Allah. Saboda haka wannan harafi wato yana da kaifiyoyi da yawa wanda ake karantawa dan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma inni as'aluka ya mu'inu ya yaqinu ya Nasiru bima auda'atahu harful aini min al-asrar al-makhzunati wal anwar al-maknuna an taj'ala wajhaka al-karima maqsudi fi kulli shay وتحصل لي بهذا الحرف جميع ما لها من الخواص والأسرار والأنوار والفتوحات والبركات. وأسألك أن تفتح بصري وبصر بصيرتي حتى أراك وأرى روحانية حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يتحول عني ولو طرفة عين ولا أقل من ذلك. ربي أرني أنظر إليك، ربي أرني أنظر إليك، ربي أرني أنظر إليك. وأرني وجه سلم حالا ومع أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. آمين يا رب العالمين. Maulan Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mar yadda, Allah ya ƙara mar karama, Allah ya ƙara mar faila, mu kuma Allah ya ƙara mana sansa. Ya ambaci sunayen Allah a cikin wannan harafi ɗaiɗai har guda 12. Sunayen Allah a cikin harafin abarkun ba da na hawal marabi yalma'u, sunan Allah 12 ne a ciki. Farko ya ambace shi Allahu a cikin faɗinsa saƙallahu ardan bil Madinati. Ya sake ambatansa karo na biyu Allahu a cikin faɗinsa diyaru habibillahi. Ya sake ambatansa karo na uku Allahu a cikin faɗinsa jabinu rasulillahi. Ya sake ambatansa karo na huɗu Allahu a cikin faɗinsa wajidu rasulillahi. Ya sake ambatansa karo na biyar Allahu a cikin faɗinsa fa misla rasulillahi. Ya sake ambatansa karo na shida da suna wato Allahu a cikin faɗinsa wa ahlamu khalqillahi. Ya sake ambatansa karo na bakwai da suna almaula a cikin faɗinsa waya gababu lil maula. Ya sake ambatansa karo na takwas da suna alhaƙu a cikin faɗinsa ilal haƙƙi yarji'u. Ya sake ambatansa karo na tara Da suna Allahu Maulal khalqi a cikin faɗinsa a wabillahi maulal khalqi zal khalqa yajma'u.
Jalla jalaluhu.
Wabillahi maulal khalqi zal khalqa yajma'u. Ya ambace shi karo na 10 da suna almaula a cikin faɗinsa wa akramahul maula a jalla karamati wa khassasahu man lil khala'iqi yanfa'u.
Jalla jalaluhu.
Ya sake ambatansa karo na 11 annafi'u a cikin faɗinsa mallil khala'iqi yanfa'u.
Jalla jalaluhu.
Ya sake ambatansa karo na 12 na ƙarshe kenan da suna Allahu
Jalla jalaluhu.
a cikin faɗinsa alayhi salatullahi ma zarra sharikun. Sannan ya ambaci sunan manzo Allah kusan 40.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan harafin a barkun badana hal marabi sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
A saba da cewa sallallahu alaihi wasallama, kar mutane su ji ana faɗin sunan annabi suna zaune kurum. Ba ka da wani girma ko wani matsayi ko wata daraja da za a faɗi sunan annabi kana amsawa kamar sarki. A shine sababin arzikinka duk. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ya ambace shi albarku sallallahu alaihi sallama, ya ambace shi habibillahi, ya ambace shi aminullahi, ya ambace shi alal khalqi, almu'udi, almani'u, akramul khalqi nafsan, akramul khalqi sihiran, akramul khalqi nasaban, akramul khalqi ilman, akramul khalqi adaban, atqan nas, aksha'un nas, khairul khalqi, fakhman mufakhaman, zu haibatin, sahibu taqallu'i, azharul lawn, ad'ajul ainain, anjalul ainain, ahdabul ashfar, wasi'ul jabin, rasulillah, awsa'ul khuluq, azajjul hawajib, aqnal irnin, mudawwarul wajhi, ɗaha, kassul lihiya, wasi'us sadr, azimul mankibain, dakhmul izam, rab'ul qaddi, ɗaha, almuraffa'u, ablul abudain, ablul zira'ain, rahabur raha, sa'ilul atraf, adwalu min almarbu' wa aksar min almushazzab, dakhmul karadis, ashnab, jullu dahkihi tabassum, wa yabtarru an misli habbil gamam aw misli sanal barq, azimul hamma, rajul ash-sha'r, khafid at-tarf, طويل السكوت, خاشع لله, متواصل الأحزان, دائم الفكرة, يتكلم بجوامع الكلم, فصل لا فضول ولا تكسير, جل نظره الملاحظة, نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء, يسوق أصحابه كأن عرقه اللؤلؤ وعرفه كالمسك. رسول الله كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة. أهلم خلق الله، أعدل خلق الله، أسخى الناس، أشجع الناس، أشد حياء من الأزراء في خدرها، راكب الجواد، راكب الهمار، المغضب للمولى، البرق sallallahu alaihi wa alihi sallama. To waɗannan su ne sunaye Da sifofin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da su. Sannan kuma a cikin wannan harafi, harful ain, wato a barqun badana hawal marabi'i yalma'u, Shehu radiyallahu anhu ya ambaci sunayen soyayya manya-manya guda biyar. Ya ambaci soyayya sunayensu manya-manya guda biyar. Ya ambaci as-sababatu, as-siba, allau'atu, at-tawajju'u, al-hubbu. Sannan shi ma ya ambaci sunansa guda biyu a cikin harafin. Sunan shi Ibrahim guda biyu ne a cikin harafin abarko. Ina sunayen suke? Suna na farko, arrajulul kamilul muru'a, babban mutum mai cikar mutunci. Arrajulul kamilul muru'a, babban mutum mai cikar mutunci. Sannan ashayyiku, mai tsananin san manzan Allah sallallahu alaihi. Saboda shi wato wannan harafi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wato yana so ya gaya mana ne yadda soyayya take, yadda soyayya take. Idan kana son mutum, to ana so ka dinga tunawa da wannan mutumin a koda yaushe. To shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ba wanda yake so in ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda yake so, ba wanda yake bi idan ba manzo Allah ba. Mazhabarsa manzan Allah ne, ɗariƙarsa manzan Allah ce, aƙidarsa manzan Allah ce, iliminsa manzan Allah ne, walittakarsa manzan Allah ce. Wa in sa'aluni an habibi wa sayyidi faɗa habibullahi, wa in sa'alu an mazhabi wa mutayyami jawabi rasulullahi hina ujibu. Saboda haka shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wannan harafi wato ba wani abu ne ya faru, shi kanshi a barkun din da daddare ne aka yi ruwan, aka yi walƙiya, aka yi ruwan sama, aka yi walƙiya. To shine ya fashe da kuka, ya ta kuka cikin dare, ya ɗauko alƙalami da takarda sai ya rubuta wannan harafin. Aka ce masa, akramakallah, me yasa ka kuka? Ya ce walƙiya, walƙiya malam, walƙiya ce ta sa ni kuka. Kaga yanzu shikenan kawai an yi walƙiya ka kama kuka. Akwai wurare da yawa a diwani zaka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana gaya mana yuzakkiruni albarqul wamidul maganiya aqiqan wa sal'an wannaqa wal awaliya. Albarqul wamidu, walƙiyan nan mai haske, yuzakkiruni yana tunatar da ni almaganiya, waɗansu gidaddaji, waɗansu wurare, waɗansu gidaje. Ina ne gidajen? Ya ce aƙiƙan. Aƙiƙu gida ne? Walƙiya mai haske tana tuna min waɗansu gidaje. Ina ne gidajen? Aƙiƙan wasal'an wannaka wal awaliya. Aƙiƙan dajin Madina gidana ne, dan gidan masoyina ne. Aƙiƙan wasal'an da kuma dutsen da ke cikin Madina, wannaka da kuma rairayin Madina wadda annabi ke takawa. Da aka buga walƙiya daga inda nake sai da na ga wannan rairayi. Wal awaliya da kuma ƙauyukan da ke cikin garin Madina. Wannan walƙiya mai haske tana tunatan da ni su. Sannan watan Rabiul Awwal tun yana jinjiri in ya kama sai shi ya kama kuka, har yana gaya wa duniya ma cewa watansa ne. Hani alli Ibrahima la hilaluhu. Karanta mana.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعما نواله لأفضل أرض هلا أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من أصله كما اختير واختيرت لذاك فعاله. محمد
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
محمد يوم البعث راق خصاله.
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب عان منك زواله.
Sallallahu alaihi
عليك صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحقير وصاله. عليك صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله. عليك صلاة الله ثم سلامه يكون عدوي شد منك وباله. عليك صلاة الله ثم سلامه متى لها من فوق السماء حلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء حلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه بها خصص الأصحاب طرا وعاله.
Haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. To shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, jinjirin watan Rabiul Awwal yana tuna mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji a wani wuri yana cewa yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi fa fihi tunadi bisururil hawatifu. Wai hilalu rabi'ihi, jinjirin watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yuhayyiju ashwaqi, yana motsar min da soyayyata. Fafihi, a cikin wannan wata ne, alhawatifu, gidajen rediyo da wayoyi da wuraren isar da saƙo da TV da sauransu, tunadi suke kiran al'ummar musulmi bisururi da sifarin ciki. Idan watan haihuwar annabi ya kama, za ka yi ta ji ana sanar da maulidi a rediyo, ana nunawa a TV, ana watsawa a wayoyi, duk saboda al'umma su farin ciki. Ya ce to wannan wata yana tunatar da ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa inni la ta'aruni iza laha hizzatu. Wa inni, ka gani Barhama Abdullahi, la ta'aruni hizzatun, wallahi wani irin wato nishadi da farin ciki yana bujiro min izalaha, idan watan Rabiul Awwal ya kama. Ba na fushi da kowa, ko makina na gani sai na yi murmushi, ko laifi kai mun na yafe. In dai watan haihuwar annabi ya kama sallallahu alaihi wasallama, na yafe wa kowa. Ya ce kazalika in yanɗik bi wasfika wasifu, hakanan kuma idan mai sifanta ka yana sifanta ka, to ina cikin murna da farin ciki, ina cikin nishadi da farin ciki. Ya ce jamaluka yunsini hula kulla bahjati ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, wallahi kyawun fuskarka yana mantar da ni ƙayan kowane kwarjini da kuma abu mai kyau. Kyan manzala yana mantar da ni kowane irin kyau da kowane irin kwarjini sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa inni umri inda babika akifu, cewa ni wallahi tsawon rayuwata ina tsaye a bakin ƙofarka, ba gudu ba ja da baya, ba yadda za a yi in baka ganni ba baka zo wurin annabi ba ne. Duk mutumin da kaga yana gaba da ni bai da alaka mai ƙarfi da annabi ne. In yana da alaka mai ƙarfi da annabi zai ganni a wurin kuma zai gane, zai san ni waye. Amma in kaga mutum yana zage-zage yana surutai, Ko yana maka da'awar annabi, wani abu yake nufi annabin, ba annabi Muhammadu ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Da akwai wanda zaka je yana maganar annabi amma kuɗi ne. Akwai wanda zaka je yana maganar annabi amma jama'a yake nema. Wani yana maganar annabi mata yake nema. Wani yana maganar annabi girma yake nema. Yace amma in dai annabin da Allah ya aiko yake nema, zaka ga yana girmama ni, domin ni ɗin nan bana rabuwa da bakin ƙofar annabi kullum. Kuma duk jama'ar da ke bi na ko suke so na, annabi nake kawowa, ba riƙe su nake ba, wurin annabi nake kawo su, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace wajuduka yunsini hula, wajuduka yunsini a nawalan siwa'ahu. Baiwarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana mantar da ni kowace irin baiwar da ba ita ba. Kyautar annabi tana mantar da ni duk wata kyauta in ba ta annabi ba ce. Wa mal judu, ai babu wata baiwa ma baki ɗaya, illa minka, sifa ce daga wurinka. Wal kullu, duk wani wanda ka gani, annabi ko manzo ko wali ko kudubi ko wane ne shi, garifin minka, daga wurinka yake kamfatowa, daga wurinka yake karɓa ya zo ya raba wa jama'a, amma duka lamarin naka ne. Sannan hasken wata yana tuna wa shi Ibrahim manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa wai iza ba a bau'ul badri miltu li zikrihi. Ka san mu yanzu idan wata yayi haske ba muna ba kai watan nan yayi haske. Shi ce ina ai kuka za ka yi, ai tuna ma annabi ke ina. Ya ce ni iza ba a bau'ul badri, idan hasken wata ya bayyana, miltu, sai in karkata, li zikrihi, zuwa ga ambatan manzo Allah da tunanin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa azkuruhu, ni ina tuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fi kulli mar'an, a cikin kowane mutum, musulmi ne ko ba musulmi ba, mumini ne ko ba mumini ba, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Mar'an, duk wani abin gani, wa manzari, da abin duba, ina tuna manzo Allah in na kalli mutum, saboda annabi al'adami, annabi shine mutum. Shi yasa duk mutumin da bai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam to dabba ne, ba mutum ba ne. Manzo Allah shine mutum, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka duk wani mutum yana tunanin annabi. Yace kai wa manzari, duk abin kallo in na kalle shi na san ba dan shi ba da abin bai faru ba. Allah yana gaya masa laulaka ma khalaqtul khalqa wa laulaka lama khalaqtul khalqa, da ba dan kai ba da ban halicci halitta ba. Saboda haka ni duk abin da na kalla manzon Allah yake tunanin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace kai ba nan abin ya tsaya ba. Wa azkuruhu indal agani, yayin da ake waƙe-waƙe, ni annabi nake tunawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda dalili, duk wanda kaga ana mai waƙa to wani abu yayi na yabo, ko mai kuɗi ne yana ba da kuɗi, ko sarki ne yana adalci, ko kuma malami ne yana amfani da iliminsa, ko kuma wani jarumi ne mai ƙarfi, ko kuma wani kyakkyawa ne, ɗayan waɗannan ne. Ya ce to ni na san babu wani mawadaci kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, na san babu wani mai martaba kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, na san babu wani masani kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, na san babu wani jarumi kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, na san babu wani kyakkyawa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Walastu ara mustahsanan ghayr wajhihi falaysa jamalun ghayr wajhil mudassiri. Shi yasa duk inda na ji ana yabo to ni wannan yaban a wurina annabi ake wa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace kai ba nan abin ya tsaya ba, ina tuna shi wa izhala mazaqun, duk sanda abin ɗanɗano yayi daɗi, wannan abin juice ne ko jinja ne ko zoɓo ne ko tsimi ne, duk abin da ka sani ana sha a ji sanyi a makogoro, a ji zaƙi a harshe. Ya ce to da ya shiga na taɓa harshe na ya gangara makogoro na, sai in ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni annabi nake tunawa. Wa muskiri, da duk abin da ke sa a yi maye. Ka san mutane sun ɗauka giya ne kawai ke sa a yi maye. A'a, akwai giyar kuɗi, akwai giyar mata, akwai giyar mulki, akwai giyar matsayi, an gane ko? Akwai giyar ilimi. Akwai giyar ilimi. Kaji wanda yana duk abin da ake so a tambaye mu, Buguwa yayi, kan ku tambaye shi, wallahi buguwa yayi. Ai alimta shay'an wa gabat anka ashiya. Buguwa yayi. To shine Shehu ya ce to duk abin da ka san yana sa a bugu, duk wata giya da ka sha, ka san ana sha a bugu, banda ƙazamiyar giya, to na sha ta. Banda ƙazamiya, ita ce wannan da Allah ya haramta. Amma arziki na sha giyarta, ilimi na sha giyarsa, matsayi, daraja, martaba, farin jini, duka na shanye, amma ban taɓa tuna kaina ba, annabi nake tuna, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce kai ba nan abin ya tsaya ba, wa azkuruhu indal bala, idan wani bala'i ya same ni manzan Allah nake tunawa. Ban zama in ci ai suwane ne suka aiko, ai suwane ne suka turo, ai suwane. Ina wannan ƙaramin mutum ne ke wannan. Ko a gabanka aka yi kaga sun kulla, sun shirya, sun jeho kuma ya faru, kar ka kalle su, gajiyayyu ne ai. Kar ka kalli kowa cikin halitta. Allah ne ya tsara sai ya biyo da abin ta wurin su kawai, amma ba su isa ba. Saboda haka ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da bala'i ya same ni, sai in tuna bala'in da ya same shi yafi wanda ya same ni. Wa naqidihi, ina tuna manzo Allah lokacin da abin da ke warware bala'in ya sauko, shine ni'ima. Wa azkuruhu, ina tuna manzo Allah fi gaibati, a cikin fana'i na, misla mahadari, kamar yadda nake tuna shi a cikin baqa'i na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba za a yi sabo ba kenan. A fana'i annabi, a baƙa'i annabi, a jazaba annabi, a suluki annabi, a sukuru annabi, a sahu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alihi sallama. Wa azkuruhu indal habibi, ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na haɗu da wanda yake son sa. Walam akulli ansahu, ban taɓa mantawa da manzon Allah ba. Waqtal ajnabi, a lokacin da nake haɗuwa da maƙiyi almukaddari mai gurɓatacciyar zuciya, ban taɓa ɓoye annabi ba a ko'ina. Ba abin da ya dame ni wai a ce ai waɗannan maƙiyansa ne kaza, bayyana shi nake, faɗin shi nake. Saboda haka idan kana son Shehu radiyallahu anhu, duk inda ka shiga, ba wai sai ka ce Inyas ko ka manna hoto ba, a in magana ta kawo maka ce kamar yadda Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma kana faɗa kana kallon idanuwa, kaga waye ran shi zai ɓaci. Eh, kana faɗa kana kallon idanuwa, kana mazurai, kana kamar yadda Shehin mu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Allah ya saka Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi da alkhairi. Ya riƙe wannan matsayin da kyau, ya riƙe wannan matsayin da kyau, bai mantawa da shi Ibrahim ala kulli hal. Muna gode masa ƙwarai. Saboda haka Shehu ya ce ni ma haka nake akan annabi, ba na ɓoye annabi a wurin masoyi, ba na ɓoye annabi a wurin maƙiyi. Inda za a yi taron arnan duniya kaf, Amerika da Ingila da Faransa da Rasha, a taru ana magana, zan ce musu annabi Muhammadu ya ce kaza, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato wannan harafi mu sani cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana nuna mana cewa shi harafin ma baki ɗayansa walƙiya ce ta janyo aka rubuta shi. Walƙiya ita ta janyo aka rubuta shi wannan harafi baki ɗayansa. Da daddare ne aka yi walƙiya, sai Shehu ya fashe da kuka. Yana fashe da kuka sai ya ɗauko alƙalami da takarda ya kama rubutu. Idan irin wannan abin ya samu Shehu ko ba takarda, sai da Bilqis radiyallahu ta'ala anha, mahaifiyar babanmu shugabarmu sai da Ummu Hani radiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa annabiya amin, take cewa lamarin shi Ibrahim ya zarce yadda mutane suke tunani fa. Yadda kake gani ɗin nan a rubuce fa, Shehu ya wuce wannan. Shehu lamarinsa baya rubutuwa, kuma shi ma ya faɗa da kansa, hali ma'al Mustafa la aqala yudrikuhu, hali na tare da manzan Allah hankali ba zai iya riskar shi ba. Ta ce idan ƙaunar annabi ta kama Shehu radiyallahu anhu, ta ce muna ɗaki wani lokaci da daddare sai fara lalibe, yana neman takarda da alƙalami, yana nema. Ta ce in ya rasa magungunan da yake sha na magani, zai ɗauko kwalan ya yaga, ya zubar da maganin, ya ɗauko alƙalami ya kama rubutu a jikin kwalin, ya kama rubuta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwalin maganin da yake sha. Ya zubar da maganin, ga maganin na gaskiya, yana rubutawa. Allah ya ƙara masa yadda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatun wa barakatun salamun ala nabi.
Wa hatikum miskun min Allahi atyabu kazal alu wal ashabu war rusul kulluhum ala Ahmad al hadi shafiq al munajjabu. Laqad kana khairul khalqi abhara qal'atan min al badri bal min shamsihi huwa alhabu haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Tsiran Allah i tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آله.
Tare da iyalan gidansa da kuma sahabbansa.
وأصحابه. حق قدره.
Gwargwadon ƙadarinsa Da miƙidarinsa mai girma wurin Allah.
ومقداره. حرف العين.
To za mu shiga harful aini, al'aunu wal yaqinu wan nasru.
برق.
Ya ce wai shin walƙiya ne ya bayyana, ya kadu sana barkihi ya zahabu bil absari.
بدا.
Wai shin walƙiya ne ya bayyana, ya kadu sana barkihi ya zahabu bil absari.
نحو المرابي.
Nahawal marabi, daga ɓangaren katangun gidaddajin Madinatul Munawwara, ala sakiniha abdalus salati wa askar taslimi. Almarabi jam'i ne na marba'u. Almarabi gidaddaji, almarba'u gida. Asani walaitil yawma ati mukhayyiman biwadi aqiqin marba'an kuntu ailafu. Asani, wai ina ma dai ni ɗin nan, asani ya kusata gare ni, walaiti ina ma dai ni ɗin nan Barhama Abdullahi, ati mukhayyiman in je Madina in kafa tanti, biwadi aqiqin a dajin nan na aqiqu da ke Madina, marba'an wani gida ne a wannan daji, kuntu ailafu wanda na kasance na saba da shi. Manza Allah ke. Manza Allah shine wato asalin walƙiya. Walƙiya ɗin nan da ake gani ake ji walƙiya, dukan mala'ika ne da yake wa ruwan sama. An sani cewa duk abin da ka gani akwai mala'iku da ke kula da shi. Shi ɗan adam shine khalifan Allah, mala'iku kuma hadimai ne na halarar Ubangiji. Shi ɗan adam a halarar Ubangiji sarki ne, mala'ika mai kula ne, mai hidima ne. Akwai mala'ikun rahama, akwai mala'ikun azaba, akwai mala'ikun arziki, akwai mala'ikun talauci, akwai mala'ikun ruwan sama, akwai mala'ikun shuka. Wannan ruwan saman nan da ake gani yana zuwa a san ba wai hauka ba ne kawai a dinga zubo shi sha'a. Akwai mala'ikan da Allah zai gaya mai ina so a zubar da ruwa a wuri kaza, ƙwaya kaza, wallahi ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. To idan aka umarce shi, shi yasa in kana tafiya za ga ana ruwa a nan, ba a ruwa a can. Allah ne ce a zubar a nan, kar a zubar a can, kuma ƙwaya kaza za a zubar. To idan mala'ikan yana koro ruwan, akwai kulki a hannun shi ko bulala, yana tattaro shi ya koro shi nan, ya koro shi nan. To idan ruwan yayi wani wuri sai iya dake shi. To in ya dake shi sai ka ji wani ƙara, sai ka ga wal sama ta tsage haske, duka ne na wannan mala'ika. To shi ake kira barko. Wasu kuma sun ce mala'ikan ne ma walƙiyan. To shi ne Shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yake ambato. Shi wannan walƙiya daga sama ake ganin shi idan mala'ika ya daki ruwa. Shi yasa Laraba suke cewa barakatis sama'u buruqan wa baraqanan, barakatis sama'u buruqan wa baraqanan, yani lama'at, sama ta buga haske, ko kuma jadat bi barkin, sama ta yi baiwa da hasken walƙiya. Wal barqu ba da, walƙiya ta bayyana. Kana iya kiran hadari albariku. Albariku yani sahabun zubarkin. Albariku hadari mai walƙiya, hadari mai walƙiya. Albarikatu kuma in ka ji an ce albarikatu, takubba, takubba masu ƙyalli, takobin da ta ƙeru saboda tsananin kaifi tana ƙyalli, ana kiransu albawariku. Za ka ji Shehu Ibrahim yana cewa faqad ji'ita biddinil hanifi muhaddidan wada fa'ata anhu wasiyuhu bawariku, wasiyuhu bawariku. Sannan mace mai kyau ana kiranta albarraka.
Albarraƙatu mai ɗaukar ido, kamar yadda ka san walƙiya na ɗauke ido, ya fauce ido. Albarraƙatu saboda tsananin ɗaukar hankalinta, idan liman bai hankali ba ana sallah, in ba hankali ba sai ya yi ƙabli ko ba'adi in har ta wuce ya ganta. Ko kuma ladani yana tsakiyar kiran sallah ta wuce, idanuwansa suka sauka a kanta, sai ya koma attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Kaji ko? Albarraqatu kenan. Albarraqatu almar'atu laha bahja. Zaka ji Larabawa suna cewa fulanatun barraqat ainiha tabriqan, fulanatun barraqat ainiha tabriqan, wance tana walƙata idanuwanta walƙatawa kamar walƙiya, wasa'at huma wa ahaddatin nazar. Tana, shine Hausa suke cewa tana fari da ido, shine barraqat ainiha, barraqat ainiha. Zaka ji shi yana faɗi a wani wuri. Kuma ana kiran wato mace mai kunya, wadda idan ka zo wurinta ba za ta yadda ka kalli fuskarta ba, sai ta lulluɓe kanta. Za ka ji shi yana cewa wa kuntu iza ma ji'tu laila tabarqa'at kama qalahu min qablu man kana qablu mu'aniya, kama qalahu man kana qablu mu'aniya. Na kasance duk sanda na je wa Laila, Laila sai ta ringa rufe idanta da mayafinta, kamar yadda dai wanda ya yi so ta kafin ni yake faɗa, wanda ya gogayya da soyayyarta. Wa kuntu iza ma ji'tu Laila tabarqa'at, wato walƙiya tana da zahiri, tana da baɗi. Walƙiyar zahiri ita ne wanda da muka faɗa ɗin nan, wanda sama take yin haske, wanda mala'ika ke dukan ruwa sama ta yi haske ɗin nan. To walƙiya kenan. In ka ga wannan walƙiyar, to sai ka ga ruwa yana zuba. Idan ruwa ya zuba, me zai faru? Sai dawa da shinkafa da alkama da gero sai su fito, abinci ya samu. Shi yasa zaka ga idan hadari ya haɗu, sai ka ga manoma suna murna, jama'a suna jin daɗi, ana ruwa. Ba ruwan ne ke burge su ba, abincin da zai fito daga ƙasa shine ke burge su. To akwai walƙiya ta baɗini, shine manzon Allah. Idan walƙiyar zahiri ta walƙa, idan walƙiyar zahiri ta walƙa, to ruwan sama ne ke zuba. Amma idan walƙiyar baɗini ta walƙa, to rahama ce take zuba. Idan walƙiyar baɗini ta walƙa, rahama ce take zuba. Shikenan zuciyar da wannan walƙiya ta walƙa, sai ilimi da ma'arifa da asiri da haske da kuma makamai da martabobi da baye-baye da tajalliyatu da safa'il ahwali sai su fito a cikin zuciyar arifi. Za ka ji Shehu yana faɗa: mata saɗa albarƙul wamidu Muhammadun tadallat muzunur ribhi wastauɗanal izzu. Mata saɗa'at barƙul wamidu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka walƙiya akwai wato nau'o'in haske guda uku a cikin walƙiya, ko kuma kana iya cewa walƙiya kala uku ne. Akwai walƙiyar da ake kiranta addawali'u, akwai allawa'ihu, akwai allawami'u. Addawali'u ita ce walƙiyar da take haska gidan musulunci. Duk mutumin da kaga ya musulunta, walƙiya aka yi ya ga musulunci ya fi kowane addini, shine sai ya zo ya musulunta. To wannan walƙiyar ɗawali'u ce ta haska addini, sai ya zo ya musulunta. To walƙiya ce mai suna lawa'ihu ta haska, ya ga wata irin ƙatuwar da'ira, ya ga waɗansu manya-manyan mutane wanda baki bai iya furta su, ya gansu a zaune a wurin, sai ce tab, sai ce ni ma a ban. Saboda haka ba a matsa mutum ya shiga ɗariƙa wanda bai walƙiya ya gani ba, ba zai fahimci ma me ake ba a wurin. Saboda haka lawa'ihu ita ta haska, ya zo ya shiga. Haka nan duk mutumin da kaga ya san Allah, ya yi askaru tarbiyati, ya yi ma'arifa, ya yi usuli, shi kuma walƙiya ce mai suna lawami'u. A barƙun ba da na hawal marabi'i yalma'u. To wannan lawami'un ne ita ce ta haska, to shine sai ya zo ya samu ya shiga. Kuma da hasken ɗawali'u, hasken walƙiyar ɗawali'u ake samun muhadara, da hasken walƙiyar lawa'ihu ake samun mushahada, da hasken walƙiyar lawami'u ake samun Wato a ma'arifa da ita ake samun ma'arifa.
Na'am. Na'am.
A ɗawali'u, haske na farko kenan, shine hasken da idan ya walka a zuciyar bawa zai dinga mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ɗawali'u ya walka wal a zuciyarsa, to a ranar sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne gani mutum ya ce na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan walƙiyar ce ta ɗawali'u.
Na'am.
Duk mutumin da kaji ya ce na ga Annabi ya ƙazatan lama naman, to shi kuma wannan ba ɗawali'u ba ne ya walƙa, lawa'ihu ne ya walƙa mai.
Na'am.
Lawa'ihu ya fi ɗawali'u daɗewa.
Na'am. Eh.
Ɗawali'u sakan yake yi, lawa'ihu yana yin kaman 'yan mintuna bai ɓace ba.
Na'am.
Shi kuma lawami'u in ya walƙa baya ɓacewa,
Na'am. Na'am.
in ya buga ya tsaya kenan, ya tsaya kenan.
Na'am.
To saboda haka ɗawali'u in ya walƙa a zuciyar bawa, so sai ya dinga mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga khayyala Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zauna sai ya dinga yawan tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yi nan kaza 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 kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
A farke takhayili zai dinga yi, amma idan ya kwanta bacci kuma sai ya gan shi.
Eh. Na'am.
Amma in ya farka ba zai iya ganin sa ba, ruhinsa bai ƙarfi ba.
Na'am.
To sai ya dinga tunanin shi, sai ya dinga ganin shi kamar gashi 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 gashi. Shine zaka ji shi yana faɗa a makamin ukhayyiluhu fi khadiri wa ka'annama arahu iyanan wa huwa minni ya qarubu.
Mm, yes, yes.
To dawali'u ya haska kenan. Idan lawa'ihu ya walƙa, shi kuma sai a ga Annabi ya kazatar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wanda bai san wannan ba, ba abin da za ga mai gani. Shi Annabi ya mutu fa, an binne shi kawai. In ka ga irin waɗannan abin ya kawo bayanai, ku tafa kawai, kai dariya ka bashi. In baka ba zai baka wuya, zai wahalar da kai.
Na'am. Eh. Na'am.
To lawa'ihu shine walƙiyar da in ya buga ake ganin Annabi ya ƙazatan.
Eh. Sallallahu.
Shine zaka ji a makamin shi ke cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan wa ya qazatan bi barisa hal zakal mahallu mahalluhu.
Na'am. Yes, yes.
To shi kuwa lawami'u, walƙiyar lawami'u shine wanda in ya haska ake samun ma'iyya.
Eh. Na'am.
Manzo Allah ba a rabuwa da shi. Shi ba maganan an yi mafarkinsa ba ne ko an gan shi, a ana tare gam gam, ana tare gam gam.
Sallallahu alaihi. Na'am. Mm.
Harshen wanda ya kai wannan makami, duk inda ya zauna zaka ji yana cewa wa'alamu anna fikum Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
wa'alamu anna fikum Rasulallahi law yudi'ukum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun.
Sallallahu.
Saboda haka a wannan makamin ne zaka Shehu radiyallahu anhu yana cewa ra'aitu Rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba anni dahara barran wala bahara.
Mm, yes, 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 yes.
Ka gani ko? Wa ma gaba anni, wa ma gaba anni dahara.
Yes.
To wannan makamin ne, wannan makamin an kai shi haka yake.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ɗawali'u na ma'abota ilimin shari'a ne, shi ke haska musu duk rubuce-rubucen shari'a da kake gani daga hasken ɗawali'u suke samu.
Na'am.
Sannan lawa'ihu na ma'abota ilimin ɗariƙa ne, duk abin da kake gani na asraran ɗariƙa da ake rubutawa to daga hasken lawa'ihu ake samun shi.
Na'am.
Sannan lawami'u na ma'abota ilimin haƙiƙa ne, duk abin da kake gani na asraran haƙiƙa shi kuma daga wato wannan walƙiya ne a na lawami'u ake samunsa.
Na'am.
Shi yasa su ahlu shari'ati ana kiransu ahlud dalili wal burhani, ahlud dalili wal burhani, ma'abota muƙabala da jayayya da kafa hujja.
Mm. Na'am. Na'am.
Duk abin da za ka gaya musu ba za su taɓa yadda ba sai sun gani.
Eh.
A ina ka gani? Duk jawabin da za ka yi, a ina ka gani? Saboda dalili ba laifinsu ba ne, su ahalud dalili ne wal burhani. Sannan muƙaddaman ɗariƙa su kuma masu gaskiya a ciki, ba masu neman kuɗi da ɗariƙa ba, ba masu neman girma ko jama'a ba, a'a, masu hidimar ɗariƙar. To su waɗannan ana kiransu ahlus shuhudi wal iyani,
Na'am.
ahlus shuhudi wal iyani. Su kuma akabiru ahlul haqiqati ana kiransu ahlul rusuki wat tamkini, ahlul rusuki wat tamkini.
Na'am.
Shi yasa walƙiyar nan kala uku da suke walƙawa, wani mawaƙi cewa wai ya ayyuhal barqul lazi yalma'u min ayyi aknafis sama tasda'u.
Na'am.
Ya ayyuhal barqul lazi yalma'u, ya kai wannan walƙiya da ke buga haske, Wai in tambaye ka, min ayyi aknafis sama tasda'u, daga wani lungu ne daga sama kake bugo haskenka? Daga ina ne kake bugowa? Saboda abin haka yake. To shine shi albarku ɗin nan, duk mutumin da Allah yake so ya bi shi, farko abin da za a fara mai shine walƙiya. In Allah yana so bawa ya bi shi, abin da za a fara mai shine walƙiya. Shi yasa bayan Allah suke cewa albarku huwa awwalu ma yabdu lil abdi min al-lami'in nuri fayad'uhu ila ad-dukuli ila al-hadrati lis-sayr fillah. Walƙiya ita ce farkon abin da yake fara bayyana ga bawa, wanda zai kira bawa ya ce biyo ni, sai ya kai shi zuwa hadratul qurbi, zuwa halar kusanci, lissair fillahi, domin tafiya cikin Allah. Wannan walƙiyar ba wani ba ne, annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ya walƙa sai ce biyo ni, shikenan sai ka ji mai shi yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Saboda inda yake nan ne haske yake, inda ba annabi duhu ne, ina zan bi? Ba na gani ai, ba na gani. Inda annabi ke nan kawai nake gani, inda ba shi duhu ne, ba na gani balle in sa kafa a wurin. Saboda haka walƙiya kinaya ce, sunan annabi ne, sunan haƙiƙa muhammadiyya ce. Albarku sunan haƙiƙar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, domin haƙiƙa muhammadiyya tana da sunaye da yawa. Sufaye manyan bayan Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku, al'anqa'u, gaggafa, igul. Manzo Allah shine igul, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka sallallahu, shine ashajaratu, itaciya me ‘ya'ya ka tsinka ka sha in kana jin yunwa, wadda ba ta da ‘ya'ya ka kwanta ka ji inuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Az-zumradatu, Albarzakul jami'i, al-ismul azami, Ummul faidi, Ummul kitabi, Alqalamul a'la, an-nafsul kulli, Ad-durratul bayda, Al-aqalul kulli, Al-jismul kulli,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Al-haqqul awwal, Al-khalqul awwal, Az-zuhurul awwal, Al-mabda'ul awwal, Az-zuhurul awwal, Al-insanul kamil,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
الطور, الكتاب المسطور, البيت المعمور, السقف المرفوع, البحر المسجور, الكتاب المبين, الإمام المبين.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Me Allah ya ce? Wa kulla shay'in hasainahu fi imamin mubin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'arshu takwin, الرفرف الأعلى, المشكات, المصباح, الزجاجة, الكوكب الدري,
Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
ياسين,
Sallallahu alaihi wasallam.
صاد,
Sallallahu alaihi wasallam.
قاف, نون, حميم, عين سين قاف, حميم والكتاب المبين.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Sallallahu
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. Sallallahu alaihi wasallam. So da haka wannan shine takaitaccen wato ma'anoni wanda suka shafi a barku. Za mu dakata, gobe sai mu tashi ci gaba da fassara a barkun. Waishin walƙiya ce, kamar shi yana tambaya ne. A barkun waishin walƙiya ce ba da ta bayyana nahwal marabi, daga ɓangaren katangun gidajen Madina, yalma'u yake buga haske. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, Fakun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.